Ƙarya kake wallahi, muna da amsa a cikin Alkur'ani. Mun yi imani da Kur'ani bai ba komai ba. Sai dai dama kai baka san shi ba, duniya kuma ta yadda baka sanin ba. A yan uwa, ba sai na maimaita abin da ya faɗa ba, kowa ya ji abin da ya faɗa. Ya kawo wa yas'alunaka, to da ya zo gun sai ya toge, da sai ya ƙarasa aya, sai ya ce ina ƙalubalantar kuma biya Kur'ani, wannan wa yas'alunakan da wa ake? Amma sai ya tsaya iya wa yas'alunaka, bai yi gaba ba bai baya ba, saboda yana tsoron ya ƙarasa. Ai da sai ka ƙarasa ka ce wannan da wa take, sai ka zuba wa sarautar Allah ido. Amma duk da haka mun yi tanadin shigoyi irin naku da mun tabbatar da cewa za ku zo irin wannan wurare. Ɗan uwa ya kawo wa yas'alunaka. Ku sani ‘yan uwa, wa yas'alunaka da ta zo da wawu su shida ne a cikin Alkur'ani. Akwai wacce ta zo da ba wawu, yas'alunaka, ta kuma su tara ne a cikin Kur'ani. Akwai wacce ta zo da yas'aluka, ta kuma guda biyu ce, ɗaya tana cikin Suratul Ahzab, ɗaya tana cikin Suratul Nisa'i. In ka haɗa su duka su 17, 9, 6, 2, 17. Duka wa'annan 17n ba guda ɗaya da Allah bai faɗi da waɗanda yake ba, wallahi sai dai jahilcin kafuro. Amma zan kawo su duka, kuma kowace sai na faɗi da wanda yake, sai dai ku ƙi Allah dan ba aƙidan mu ɗaya ba, ko kuma me, ko kuma kuna kallon sa ƙaton malami ne bai kamata ya gaza ba. Ta zo a cikin Suratul Baqara sau bakwai, yas'alunaka sau huɗu, wa yas'alunaka sau biyu a cikin sau uku, sau bakwai kenan a cikin Suratul Baqara. Yas'alunaka ta zo sau huɗu, wa yas'alunaka ta zo sau uku, bakwai. Na baƙaran nan guda bakwai sun fi ko ina yawa, to dukansu suna magana da musulmai mumunai ne. Kuma zan tabbatar muku ta fara da yas'alunaka anil ahilla, ita ce ta farko, daga nan ta fara.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. ‘Yan uwa masu albarka, ina mana sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa, ku yi haƙuri. Akwai da yawa daga cikin 'yan uwa da suke yin nasiha gare ni, ko dai ta comment ko kuma direct, cewa ya kamata in haƙura da kula wannan bawan Allah da yake yin ɗirkaniyarsa da sunan yin raddi ga ahalus sunna. Aikin kenan, yau taɓa wancan, gobe taɓa wancan. Kamar suna ganin mizaniyar mutunci na kasancewarsa ba tsara na ba ne, bai kamata in tsaya in saurare shi ba. To ni kuma sai nake ganin ai shi ɗin kuma direct addini yake taɓawa. Ya zama wajibi in ina da abin faɗa in faɗa masa. Wannan dole ne. Babu wani kwanciyar hankali da zan iya samu, ko kuma ni yanzu mutunci na nake kallo, bari in yi shiru don in tsare mutunci na a lokacin da ake cin mutuncin magabata na. Ni nawa mutuncin meye idan na gabana mutuncinsa bai tsira ba? Wannan ya sa wasu lokuta abin da na ci karo da shi daga cikin ɓare-ɓaren da wannan bawan Allah yake yi, nake yin ƙoƙarin tsokaci a kai don nusar da 'yan uwa abin da ya kamata. Ina bi ta kan abin da ya zo gabana ne. Ba na samun lokacin da zan ce bari in buɗe fejinsa in ga duk abin da ya ce in masa raddi. A'a, ba ni da wannan lokacin. Amma iya kilif ɗin da na ci karo da shi, to shi ne nake yin wani tsokaci a kai don nusar da 'yan uwa. Ɗaya kenan, ina ba 'yan uwa haƙuri akan haka. Abu na biyu, yana da matuƙar muhimmanci al'umman musulmai a daidai wannan lokaci su san menene tambaya, menene amsa.
A yi tambaya kuma a ba da amsa. Yana da kyau kowa ya waye a wannan babin a yanzu, tunda duniyar ta koma ta haka. Za a jefa tambaya, duk soki burutsutsun da aka yi, sai a zo a ce an ba da amsa, ai an ba da amsa, ai an ba da amsa. To da duk amsar da aka bayar amsa ce, da babu wani ɗalibi da zai faɗi jarabawa a jami'a, ba zai yiwu ba, tunda an tambaye shi ya ba da amsa. Amma inda matsalar take, wace irin amsa ka bayar, wace irin tambaya aka yi ma, amsar ita ce daidai da tambayar, ta yi muɗabaka da ita, dalilin da ka kawo dalili ne a duniyar ilimi. Da wannan kowane malami yake riƙe jarrabawa ɗalibinsa, ya ba shi maki kaza bisa kaza, wanda yake nuna ya ci jarabawa ko ya faɗi. Saboda haka wata amsar tana zamowa irin amsar da Iblis ya baiwa Ubangiji. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi wa Iblis tambaya: ma mana aka an tasjuda iza amartuka? Wai me ya hana ka kai sujuda lokacin da na umarce ka? Kun ji tambayar ko? Amma amsa sai ta zama: ana kairun minhu, Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Wannan jama'a, amsan nan da Iblis ya bayar, ya ba da amsar da za a bashi maki? Ita amsar ta gamsar da wanda ya mata tambaya? Don haka ba duka amsa ba ce amsa, ya kamata mu waye. An yi wa musu suka tambayoyi, ba musu suka ba, duka 'yan ƙalaƙato ana yi musu tambayoyi ba adadi, don babu wata firka da ta bayyana ta sha tambayoyi irin yadda waɗannan mutanen suka sha. Domin me? Domin su ne suka zo da wani munkarin da babu yanda za a yi addini da shi, shi ne riƙe ƙur'ani kaɗai. Saboda haka an masu tambayoyi ta sama ta ƙasa, har a ƙasar Sudan na game da wani mutum da kullum yake ta turo tambaya, kullum yake ta turo tambaya. Kuma tambaya za ka ga ƙananan yara ma abin da suke musu tambaya, ɗan jarida ma abin da yake musu tambaya. Amma fa tambayar ana yin ta ne don an san basu da amsar bayarwa. Duk abin da suke faɗa za ka ga ba amsar bace ba, badan-badan tune kama kama ne. Don haka tambaya ta iya zama tambayar Iblis, amsa kai ta iya zama amsar Iblis da ya baiwa Ubangiji. Ubangiji ta'ala ya nuna bai gamsu da amsar ba. Saboda haka nake so in ce da wannan bawan Allah, ku lura da wannan kilif ɗin da na sa muku yanzu. Tambaya aka yi, tambayar da ake yi wa manzon Allah, yas'alunaka. Ƙur'ani, a lafazin Ƙur'ani bai yi indicating ɗin suwaye suka yi wannan tambayar ba. Dr. Sani a cikin bayani ya ce in aka zo aka ce yas'alunaka, wanda ya ce da Ƙur'ani kaɗai zai aiki, to in ya tashi me zai ce? Wannan yas'alunaka suwaye suka yi tambayar, muminai ko kafirai ko yahudu ko sahabban manzon Allah? A cikin lafazin Ƙur'ani babu. Wannan ita ce tambayar. Wannan bawan Allah da ya tashi ba da amsa, sai ɗauko wa yas'alunaka ko yas'alunaka gaba ɗaya na Ƙur'ani, sai lissafe su, sai ya ce kowace akwai lafazin da yake nuna wanda suka yi wannan tambayar. Misali, yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nas wal hajj. Suna tambayar ka dangane da jinjirin wata. Ce ne musu jinjirin wata lokuta ne da mutane suke amfani da shi a rayuwarsu ta yau da kullum. Wal hajji, suke lissafi da shi har su gano lokacin yin aikin hajji. Sai ce nan tun da aka ce wal hajji, wannan yake nuna mumine ne suke yin tambayar. Ba gaskiya ba ne ba.
Wannan lafazin kaɗai ba zai gamsar da cewa muminai ne suka yi tambayar ba, domin waɗanda ba muminai ba ma suna yin aikin hajji, suna zuwa su ziyarci ɗakin Allah tun kafin a karɓi garin Maka. Waɗanda ba musulmai ba suna zuwa su yi aikin hajji. Don haka cewa aikin hajji kaɗai a ciki baya nuna mumini ne suka yi tambayar. Waɗanda ba mumini ba ma suna yin aikin hajji. Sannan kar ka manta da lafazin qul hiya mawaqitu linnas. Kaga da aka ce linnas, wannan umumi ne zuwa ga kowane irin simfi na mutane sun shiga cikin annasu. Kuma amfani da lissafin wata da musulmai da waɗanda ba musulmai ba duk suna yi. Ya kamata ka san wannan. Haka misali na biyu, yas'alunaka ma za yunfiquna qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina wal yatama wal masakin wa ibn sabil. Duka wannan abin da ya so ya nuna, wai tunda aka ce ma anfaqtum min khairin, ka tambaya ka ji in baka sani ba, waɗanda ba musulmai ba ma suna yin infaki. Saboda haka abin da kuka ciyar na alkhairi ko abin da za ku ciyar, dukiyar da kuke da ita za ku ciyarwa fi sabilillahi a hanyar alkhairi, to ku fara daga iyaye, marayu, miskinai, ɗan tafarki. Duk wannan da ka sani ba abin da waɗanda ba musulmai ba ba sa yi. Don haka babu wani lafazi da yake nuna muminai ne suka yi wannan tambayar. A cikin lafazin ayar babu wanda abin da yake nuna muminai ne suke yi wannan ayyukan, waɗanda ba musulmai ba duk suna yi. Ta uku, yas'alunaka an shahr al-harami qitalun fihi qul qitalun fihi kabir. Suna tambayar ka dangane da abin da ya shafi ɗaki mai alfarma, a watanni masu alfarma, yin yaƙi a cikinsu. Ka ce yaƙi a cikinsu wani al'amari ne babba. Wannan amsa ita ma a cikinta ba abin da yake nuna muminai ne a lafazin, babu. Yin yaƙi, dokar yaƙi a gurin a dokar yin yaƙi a watanni masu alfarma ta shafi musulmai da waɗanda ba musulmai ba. Ana nufin yin yaƙi a cikin watanni masu alfarma. Haka yas'alunaka anil kamr wal maisir, ita ma qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u linnas. Wannan ma tana nuna, wannan ma a cikin ta babu wani lafazi da ke nuna wannan muminai ne suka yi wannan tambayar, babu lafazi. To jama'a, wannan misalan da ya bayar, ayoyi bakwai ya karanto, yas'alunaka ɗin guda bakwai ya ɗauko, ya ce ya taƙaitu a kai. Ni ma zan taƙaitu a kansu ɗin. Ta gaba ita ce yas'alunaka anil mahidi qul huwa azan fa'tazilun nisaa fil mahidi. Wannan babu wani lafazi da yake nuna muminai ne suka yi tambayar, ba su kaɗai suke haila ba, waɗanda ba musulmai ba ma suna yin haila. Kuma duk abin da ya taso na ana so a san hukunci, falala da albarka da Allah ya wa addinin musulunci, da kwarjini da Allah ya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya sa mas'ala tana tasowa Yahudu su zo su tambayi manzon Allah, mas'ala tana tasowa Nasara su zo su tambayi manzon Allah, mas'ala tana tasowa maguzawa ma da ba su da addini su zo su tambayi manzon Allah. A cikin lafazin ayoyin aka ce ina kalmar da take nuna suwaye suke yin tambayar. Wannan fa ita ce tambayar ba. Don haka da aka ce fa'atazilun nisa a fil mahidi, ku nisanci mata a yayin da suke haida, wai sai ka ce ku muminai. Fa'tazilu, haka ka faɗa, fi'il amrin, ana ba su umarni su suwa su muminai. Lafazin da yake nuna su muminai din muke nema, kakkai mana birin birin. Don haka magana ce a nan shine da kace fa'tazilun nisa, fi'il amrin, amma suwaye aka bai umarnin? Nan ne karatun yake. Da kace ku muminai, to ina lafazin muminan? Allahu akbar. Jama'a, kun ji irin abin yanda yake ba.
To shikenan, aya ta gaba, yas'alunaka anil yatama qul islahu lahum khair. Suna tambayan ka dangane da maraya, ce ni musu kyautatawa marayu wannan alkhairi ne. Allah ta'ala ya ce fa in tukhalituhum fa ikwanukum, in kuka cakuɗa dukiyarsu da taku, ai ƴan uwanku ne. Wai sai ya jawo innamal mu'minuna ikhwa. Wannan a cikin lafazin aya ba abin da yake nuna masu yin tambayan nan dole mumini ne, babu, babu wallahi. Wannan da ka jawo innamal mu'minuna ikhwa, wata ɗirkane ka daban ka tafi, amma abin da ake tambayar ka shine wanda suka yi tambayan nan akan marayu, aka ce ce ne kyautata musu alkhairi ne. Kyautatawa marayu da musulmai da yahudu da nasara da waɗanda ba su ba ma dukkaninsu suna yi, domin ɗabi'ar tausayi ba akan musulmai take ba. Tausayi da ja a jika da sauke nauyi akan wanda yake maraya, har waɗannan sauran al'ummatan suna da hazzi a ciki suna yi. Ta gaba, wa yasalunaka ma za uhilla lakum, suna tambayar ka me aka halatta gare su. Nan ma amsa ta zama qul uhilla lakum at-tayyibat wa ma allamtum min al-jawarih al-mukallibin zuwa ƙarshe. Wannan ma babu wani lafazi ƙwaya ɗaya da yake nuna me cewa waɗanda ake magana nan da su mumine ne. To jama'a, kan magana nan ta yi tsawo, inda nake so in je mana sai ya ce waɗannan ayoyi duka da mumine ake. Kun ga wannan amsar da ya bayar haka take, amma a ina ya samo duka da mumine ake? Jama'a ku ji fa, har cewa yayi duk littafin da za a duba, in dai magana ce ta a buɗe littafi, ba a hau mambari a hayaniya ba, in dai a buɗe littafi yake magana, to mumine ne. Haka magana take, mumine ne. Amma ina ya samu tabbacin mumine ne? Ba a lafazan Ƙur'ani da ya karanta ba, wallahi ba nan ya samu ba. Littattafan muƙiyansa ɗin, littattafan da ya ƙaryata, kutubu tafasir, su ne suka nuna masu wannan tambayoyin iya inda ya tsaya muminai ne. Haka maganar take, muminai ne, amma a inda ya samo a littattafan tafsiri ya samo, ba a lafazin ayoyin ba, wallahi ba a nan ya gano ba. Kuma ku saurari maganarsa ta ƙarshe da yake cewa in dai littafi za a duba, haka ma ya ce duk tafsirin da za a duba. Yanzu yau ya dawo ya yi imani da tafsiran da aka rubuta, Ibn Kasir ne, Ɗabari ne, Ƙurɗubi ne, da sauran littattafan Ahlus Sunnati wal Jama'a wanda suka tattaro fatawoyin sahabbai da tabi'ai akan fassarar Qur'ani. Yanzu ya yadda a duba su a gano abin da ya faɗa. Don haka abin da ya faɗa gaskiya ne, amma a ina ya samo? A littattafan waɗanda yake zagi. Shine karatun. Kuma shi ma wanda ya maka tambaya, ai ba wai ya jahilci cewa muminai ba ne ba ake magana da su a iya wanda ka karanto. A'a, ba ya jahilci haka ba ne, yana so ya komar da kai cewa baka isa ka fahimci Ƙur'anin ba ta hanyar mujarradin lafazin Ƙur'anin kaɗai, sai ka koma fassarar magabata, sai ka koma fassarar sahabbai, kuma fassarar magabatan ka koma ka samo ma'anar, kuma ka zo kake ƙalubalantar mutane akai. Jama'a, da Allah ku ji wannan abubuwa. Inda ake nuna masa sai da nan gurin ake fahimtar Qur'ani, nan ya koma ya samo ma'anar, kuma ya zo ya ɗaga hanci yake cewa ba wanda ya isa ya ce abin da ya faɗa ba haka yake ba. Kun gane? Jama'a, ku fahimci wannan abin. Ibn Kasir ya ɗauka ya gano waɗannan yas'alunaka yas'alunaka iya bakwai ɗin da ya karanta duka mumine ne suka yi wannan tambayar, a nan gurin ya gano. Amma gobe ko jibi in kun tashi magana da shi, zai ce maka ba ruwansa da Ibn Kasir ko ba ruwansa da Qurtubi. Wannan ita ce damfarar da wannan mutanen suke yi wa mutane. Ka tambaye su amsa, su wani wajen tambayar daban, amsar daban, ko kuma za su baka amsa su koma hadisi su samo amsar.
Kuma su zo su hakaitar da amsar a matsayin bayanin su ne na ƙashin kansu, alhali a hadisi suka gano ko a fassarar sahabbai ko tabi'ai suka gano, kuma su ne ababen zagi, su ne ababen aibatawa. Allah ka ganar da mu, ka shirya da mu. Allah ka yi mana albarka. Wassalamu alaikum.